Trending ya koma sai da rai da zamba cikin aminci da kuma ƙarya. Shin kun san me ya faru nake irin wannan maganganu? To ku tsaya ku ji wannan farkon wannan bidiyon daga farko har ƙarshe domin ku tabbatar da abin da nake faɗa. A kwanakin baya ne na gaya muku wani yaro ya hau kan dogon allon sanarwa na kan titi wanda yake ikirarin cewa wallahi idan bai ga 'yan TikTok ba, musamman Abdul BK, sai ya faɗo ya kashe kansa. Mutane da yawa suka taru suna ba shi haƙuri, wasu suna Allah ya wadai, wasu suna ce masa ma ya faɗo ya kashe kansa su binne shi a haka. Yanzu dan Allah da tsautsayi ya subuto ya haɗo ya kashe kansa a gurin nan, me kuke ganin Allah zai masa? Wannan hurumin Ubangiji ne, ba za mu ce komai ba. Tunda Ubangiji shi ya halicce shi, kuma babu wanda zai isa ya shiga tsakanin bawa da Allah. Wanda nan da nan mutane suka taru suna ce masa dan Allah ya haƙuri ya sauko. Wanda jami'an tsaro suka je har gida suka ɗauko Abdul BK. Nan da nan kuma yana ganin Abdul BK ya ƙwalla mai kira. Sai Abdul BK ya roƙe shi ya sauko. Nan da nan wannan matashi ya sauko wurin Abdul BK a hankali a hankali har ya zo gurin Abdul BK. Ba a yi wata wata ba Abdul BK ya rungume shi yana ta kuka. Wanda mutane suka dinga jinjina wa Abdul BK, wa'yansu suna masa comment da fatan alkhairi na cewa ya ceci ɗan adam. Ashe wannan makirci ne da haɗin baki. A yau Juma'a wannan yaro ya bayyana a shafinsu na Instagram inda yake cewa wallahi Abdul BK ne ya sa shi ya hau wannan sama domin ya samu trending, ya samu jama'a, ya samu followers. Bugu da ƙari, yaron nan ya ƙara cewa masu zaginsa a comment section da masu ce masa gwara ma ya faɗo ya rasa ransa da masu cewa talauci ne, dukkaninsu don Allah su yi haƙuri. Amma wannan sanadiyar wannan abun Abdul BK ne don ya samu followers. Me yasa mutane ba za su koma ga Allah su roƙe shi Allah ya ba su jama'a ba, sai sun sai da rayuwarsu ko sun yi ƙarya, sun yi zamba cikin aminci? Da yawa mutane an ɗauki haƙƙinsu na tsoro da kuma fargaba. Sai mu ce Ubangiji Allah ya shirya, Allah ya kintsa, Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.